Munafukan banza, munafukan wofi. Ana kashe al'ummar ku, ana ƙona ta, ana yanka ta, amma kuna ɗaukar biliyoyin kuɗi da miliyoyin kuɗi kuna bawa 'yan ƙwallo, kuma kuna ikirari babu kuɗi a ƙasar. Mugaye azzalumai, Allah wadaran ku wallahi. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda da gangan ya jefa mu cikin fitina, Allah ka rugurguza lamarinsa ya Allah. Wanda duk ya jefa mu cikin bala'i da masifa da tashin hankali da gangan, ya Allah muna roƙonka, Allah ka tarwatsa lamarinsa ko wane ne. Idan shugaban ƙasa ne, Allah ka ruguzo shi daga kan kujerarsa. Ai 2027 ɗin tana nan, dan ubanku. Za ta zo ta same mu da ku wallahi, dan uban mutum za ta zo ta same mu da ku. Mutanen banza, mutanen wofi kawai.
Wannan fa shine kaɗan daga cikin halin da al'ummar arewacin Najeriya suka tsinci kansu a ciki. Ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin jin saƙo na musamman daga bakin Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Yanzu dan Allah jama'a ku duba, a cikin kwana kusan 3 ko 4 ko sati da ya wuce, mutane ne a garin Ƙauran Namoda, a wani ward daga cikin ward ɗin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, 'yan bandit ɗin nan suka kama su, su mutum 50, suka shiga da su jeji, suka nemi kuɗin fansa a gurin mutanen nan, suka ba su naira miliyan 50. Naira miliyan 50. Duk bala'i da talaucin da ɗan Najeriya yake ciki, amma wallahi sanda mutanen nan suka lalubo inda duk miliyan 50 take suka ba mutanen nan. Abin mamaki da takaici, sun ba da kuɗin nan, amma sanda suka yanka mutum 38 a cikinsu. Sun ba da kuɗin, sun yi abin da aka nema ɗin, amma sanda suka yanka mutum 38 a cikinsu. Ba yanka fa da ka sani yadda kake danna ragon layya ka yanka shi har sai maƙogaransa ya tsinke, shari'a ta yadda maka kai haka, haka su kuma suka yanka waɗannan mutane wanda shari'a ta haramta musu haka. Sannan sauran tsirarun suka sako su, suka dawo da su. Mutum 38 an nemi kuɗi sun bayar. Me ake nema? Ina ma a ce tun da ba a ce ba su ba da abin da ake buƙata ba, ku yanka su, saboda a dalilin haka ma bai kamata ku yanka su ba. Allah ya hana cin dukiyar ku tsakaninku. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya haramta. Amma mutanen nan sun ba da kuɗin, amma wallahi suka danne mutum 38 suka yanka su. Wannan fa shine halin da ƙasar nan take ciki. Amma wani yana ganin shi wannan ai ba abin tashin hankali ba ne, saboda ba a yanka uban shi ba, ba a yanka uwar shi ba, ba a yanka ɗansa ba, ba a yanka babansa ba, a yanka kakarsa ba, a yanka matarsa ba. Baya ganin wannan a matsayin wani abin tashin hankali ko abin da ya kamata mutum ya damu da wannan abu. A daidai wannan lokacin da aka yi wannan abun, sai ga shi kuma gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare wai ya tafi America bikin yaye ɗansa da ya gama university. Wannan fa shine abin da shugabanninmu suke mana. Daidai lokacin da waɗannan mutanen suke neman ɗauki, jihar Zamfara da jihar Katsina da sauran jihohi suke neman agaji, a daidai lokacin mata 'yan ƙwallo suka ci ƙwallo, shugaban ƙasa ya yi video call da su suka yi magana, ya sake tara su, ya yi taro da su, ya ɗauki dala 100,000 ya kuma wa kowace daga cikinsu. Dala 100,000, sama da naira miliyan 150 50. Sannan kowace aka ba ta gida mai four bedroom mai kyau a tsakiyar Abuja. A daidai lokacin da ake yanka bayin Allah, shugabanninmu suke mana wannan ta'addanci. Kuma idan an yi magana game da matsalar tsaro, a ce ba kuɗi. In an yi magana game da matsalar lafiya, a ce ba kuɗi. In an yi magana game da matsalar karatu, yanzu haka akwai likitoci da suke yajin aiki. Haka ne ko ba haka ba? An magance matsalar su? Ba a magance matsalar likitoci da suke yajin aiki ba, amma an zo an ɗauki miliyoyin kuɗi ana ba waɗannan tsinannun 'yan mata wanda suke yawo tsirara a filin jama'a, maza da mata na kallon su. Ta ya za a yi mutane su fahimce ku? Kun ci amanar al'umma, Allah ba zai bar ku ba wallahi. Wannan irin nau'in cin amana ne. Daidai lokacin da ake yanka wasu, yanzu ka duba abin da ya faru a jihar Benue jama'a.
Jihar Benue tana daga cikin jihohin da 'yan ta'adda suka hare ta a kwanakin baya, amma hare-haren jihar Benue baka isa ka kwatanta shi da hare-haren Maiduguri ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma sai ga matar shugaban ƙasa ta je ta ɗauki gudunmuwar naira biliyan 1 ta basu. Amma duk kashe-kashen da ake a Maiduguri, ko kwandala ba ta ɗauka ta bayar ba. Tare da cewa ana cewa wai a cikin aljihunta ta fitar ta bayar. To ba mu musa ba, amma dai mu ba mu gane alwalar kwaɗo ba, domin a cikin ruwa yake. Ta ya za a yi mutumin da yake ruwa ya ce maka ya yi alwala ka yadda? Ta yaya yi alwalar? Mun san dai alwala akwai wanke kafa, akwai wanke kaza, akwai wanke kaza, akwai shafar kai, akwai kaza. Ya za a yi matar shugaban ƙasa tana cikin gwamnati dumu-dumu a ce a aljihunta ta ɗauki biliyan 1 ta bayar? Muna son ƙarin bayani. Wallahi idan ba ku dawo game da al'ummarku ba, musamman arewacin Najeriya, irin ta'addancin da ake sake kunno mana, wallahi in mutane ba su shiga taitayinsu ba. Yanzu ku duba gwamnan Maiduguri, daidai lokacin da hi gwamna Zulum yake abin nan, Dauda Lawan ya tafi America, an kashe mutanensa, bai iya haƙuri da wancan biki ya wakilta wasu ya tsaya ya shiga wannan ƙauye ya je jajanta musu ba. Yanzu inda a Maiduguri wannan abin ya faru, wallahi Zulum sai ya kwana a ƙauyen. Dan Allah, ko ba komai mutane ba za su ji sauƙi a zuciyarsu cewa shugabansu ya damu da halin da suke ciki ba? Sau nawa za a kai hari wata local government ko wani gari ko wani ƙauye ko wata gunduma, Zulum ya shiga ƙauyen ana karka shiga, ranka ya daɗe, yana cewa wallahi sai na shiga. Ba wai ya shiga ya dawo ba, a'a, ya shiga ya kwana, ba kwana ɗaya ba, wata ran sai ya yi sati a gari kafin ya dawo. Kuma a garin aka kai harin, saboda ya yarda da kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Zulum ɗin nan an hare shi hari ɗai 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 ɗai. Na ji hirar da aka yi da wani hadiminsa, ya ce an hare shi ya kai sau 15 a irin wannan zuwa ziyarar da yake idan an kai wa mutane hari, saboda ya damu da al'ummar shi. Ka gan shi da zufa ka shirban ya shiga ƙauye busu busu da ƙasa bai damunsa, amma kuna nan ana kashe al'ummar ku, amma kuna ta zuwa, kuna zuwa bikin yaye ɗalibai. Munafukan banza, munafukan wofi. Ana kashe al'ummar ku, ana ƙona ta, ana yanka ta, amma kuna ɗaukar biliyoyin kuɗi da miliyoyin kuɗi kuna bawa 'yan ƙwallo, kuma kuna ikirari babu kuɗi a ƙasar. Mugaye azzalumai, Allah wadaran ku wallahi, Allah wadaran ku wallahi. Tun da dai ba za ku tsaya wa kan al'ummar ku ba, wallahi ba za mu daina gaya wa Allah akan matsalar mu ba, sai Allah ya yi maganin ku in Allah ya yarda. Wannan wani irin ta'addanci ne jama'a? Yanzu shekaran jiya na ga wani bidiyo, mutane ne sun fi mutum 200, har da jirajirai, jinjiri na gani jama'a, jinjiri da ka sani da ma'anar kalma, ba jinjiri na Hausa ba wanda zai iya tafiya da kafa ba, jinjirin da ko ajiye kai ba zai iya takawa ba. Suna cikin jeji, sun fi mutum 200, suna roƙo cewa don Allah a taimake mu a fito da mu. Ba abin da ya dame ku da wannan. Sai kun zo kun yi taro ku ce kuna ci gaba da goyon bayan shugaban ƙasa. A gidan uwarwa za mu goyi bayansa? Muna goyon bayansa akan a ci gaba da kashe mu? Muna goyon bayansa akan a ci gaba da ƙona mu? Muna goyon bayansa akan a ci gaba da babbaka mu da yanka mu kamar raguna? Kuna ɗaukar maƙudan kuɗaɗe kuna ba wa 'yan iska ga inda ake buƙatar kuɗin? Jihar Adamawa ne kwanan nan ruwa jama'a san da ya mamaye jihar nan kusan rabin ta gabaki ɗaya. Wannan gudunmuwa kuka kai musu? Amma kuna iya bawa 'yan ƙwallo, wanda kowace daga cikin yaran nan a yanzu na rantse muku da Allah in aka ce ta mallaki ya kai sama da biliyan 10 ba abin mamaki ba ne. Amma an zo an sake ɗaukar waɗannan kuɗin an basu. A duniya yanzu ba abin da yake cin kuɗi kuɗi na banza irin harkar ƙwallo. Na rasa wace jaraba ne a cikin wannan tamola. Ita kanta ƙwallon iska ne a cikinta. A buga ta ta yawo a iska. Idan an ce ego nan ma ta higa cikin iska. Kaga kenan 'yan iska ne suke buga ta wallahi. Duk sun zama 'ya'yan iska wallahi. Komai nata iska ne.
Har masu kallo mugaye su ma munafukai wanda suke ƙara zuzuta abun. Kaga malam mutum ƙato da hi zabgege da hi, wai suna musu da ɗansa akan Arsenal da Madrid. Zaka ci ƙwar ubanka idan kiyama ta tashi, na rantse na Allah. Wai suna musu tsakanin Madrid da Arsenal, Liverpool da wata tsiya. Zaka gaya wa Allah Liverpool tunda ita ya aiko ka kai. Munafikin banza, munafikin wofi kawai. Mugu da kai nake da kake kallo na. Ai na san akwai masu kallanta a cikin ku. Abin takaici jama'a, a zo ana ɗiban maƙudan kuɗaɗe ana ba waɗannan 'yan iskan yaran, ga inda matsala take a ƙasar mu. Ana yanka mu, ana kashe mu. Ɗazu nake gani ɗaya daga cikin jami'an hukumar abin nan Ƙauran Namoda yana bayani, DCL Hausa Tape, wallahi yadda ka san ransa zai fita, bawan Allah nan yana magana. Yadda ka san ransa zai fita saboda takaicin abin da ake a gurin. Ya ce yanzu sun yi analysis, aƙalla mutanen da aka kama iya na cikin Ƙauran Namoda, iya ƙaramar abin nan, ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, aƙalla yanzu adadin mutanen da suke hannun 'yan bandi sun haura mutum 2,000. Na rantse da Allah, yanzu haka ina da bidiyon akan wayata. Yace lissafin da suka yi sun fi mutum 2,000 suna hannun mutanen nan, sun ƙi su sako su. Kuma gwamnati ba abin da ya dame ta. Mutum 2,000 wasa ne jama'a? Ko a garin Gombe aka, tsakiyar Gombe aka ce an ɗauki mutum 2,000, ba dole garin ya girgiza ba? Yanzu mutum 2,000n nan idan magidanta ne, mutum nawa ne a ƙarƙashinsu? Wani yana da 'ya'ya biyar, wani yana da mata biyu, wani yana da mace ɗaya 'ya'ya shida, wani yana da mace uku 'ya'ya 11. Haka fa suke fa. An tattara su gaba ɗaya, an je an jibge su, ana gallaza musu azaba, ana wahalar da su. Amma gwamnati bata damu da wannan ba, 'yan ƙwallo ne ta damu da su. Shugaban ƙasa har da video call yayi da waɗannan yara, har da tara su a yi musu dinner, ana announcing musu abin da aka ba sun tahi suna tsalle a gaban shugaban ƙasa, suna tsalle suna murna. Kun kawo policy ya ragargaza mutane, kun cire tallafin mai, mutane suna cikin bala'i da wahala. Kun karya kayan abinci, falillahi alhamdu, Allah ya saka akan karya kayan abinci, amma kuma ba ku fito da policyn da zai sauƙaƙa wa manoma ba. Masara jama'a, masara naira 40,000 ko 45,000 idan ka yi sa'a wanda zai saye ta, amma taki sai ka saye shi naira 65,000. Ma'ana kafin ka sayi taki buhu 2 da zai maka noma, sai ka buhu 1 da zai maka noma, sai ka sai da masara buhu 2. Wannan policyn arziki ne? Wannan policy ne? Inda gaske tausayin talakawan kuke, ku gyara wannan policyn mana. Maƙaryatan banza, munafukai kawai. Wannan policy ne mai kyau? Ku zo ku tsadantar da taki, ku gagara kawo ɗauki a ɓangaren taki, sannan ku zubar da kayan manoma. Mutum ya je ya kashe kuɗi ya yi noma don ya samu ya ci a gidansa, kuma sannan ya sayar ya biya bukatunsa, auren 'ya'yansa, biyan kuɗin makaranta. Kun karya mutane da policyn ƙarya, kun tsadantar da rayuwa, kun cire tallafin man fetur. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda da gangan ya jefa mu cikin fitina, Allah ka rugurguza lamarinsa, ya Allah. Wanda duk ya jefa mu cikin bala'i da masifa da tashin hankali da gangan, ya Allah muna roƙonka, Allah ka tarwatsa lamarinsa, ko wane ne. Idan shugaban ƙasa ne, Allah ka ruguzo shi daga kan kujerarsa. Ai 2027 ɗin tana nan dan ubanku. Za ta zo ta same mu da ku, wallahi dan uban mutum za ta zo ta same mu da ku. Mutanen banza, mutanen wofi kawai. In ka ji haushi ka kama ni, na jima da tantantar kamu tuntuni, na jima ni har ma jira nake na ji an kama ni wallahi. Kun gagara kama ni, ku kama ni ku ɗaure. Mutanen banza kawai. Ƙasa ta rikice, komai ya lalace, abubuwa sun tsaya, kuma ba wanda abin ya dame shi.